Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar maza, kashi na 14. Suna tsaka da hira sai ga sallamar Fauziya da Rukayya tare da Samha suka shigo fala. Gaban Iman ya faɗi da ta ga Samha, musamman wani irin kallo da take binta da shi. Iman ɗin ta kasa gane wani irin kallo ne. Jabir suka fara gaisarwa, sannan cikin girmamawa suka gaida Takawa. Cikin halinsa na ko in kula da kuma tsare gida ya amsa su. Fauziya ta gyara zama ta ce, "Yaya, ashe ka dawo? Ba mu san ka dawo ba, sai ɗazu momi ta ce mana ai ka dawo." "Eh, na dawo," ya faɗa a taƙaice. "Masha Allah, ya ibada?" "Alhamdulillah." "To Allah ya sa an yi karɓaɓɓiya." Samha ta gyara zama tana wa Adam wani irin shi'umin kallo. Ta ɗan murmusa sannan ta ce, "Takawa, ni fa kwance jaka na zo yi. Daga zuwa wurin su Fauziya na ji suna cewa za su shigo yi maka sani da zuwa, na ce bara na biyo su, sai in yi sani da zuwa kuma a bani tsaraba ta." A hankali ya ɗago idonsa ya kalli Samha, ya ɗan yi murmushi tare da girgiza kai amma bai ce komai ba. Jabir ya dubi Imam ya ce, "Imam, duk kin makalkale mana shi, kamar ke kaɗai kika yi kewarsa. Ki bar mu ma mu gana da shi mana." Ya yi magana ta sigar wasa. Noƙe kafaɗa ta kamar ƙaramar yarinya. Sai dai suna haɗa ido da Samha. Sama ta sake mata wani irin mugun kallo wanda ya tilasta mata sunkuya da kai. Jama'a, 'yan shirin bikin Jamilu Turaki Takawa, akwai kilisa fa ranar Juma'a. Adam ya girgiza kai ce, "Kai, ƙyale ni da wata kilisa. Duna gaji. Ni ban so ma kusa na dawo ba ma. Ina buƙatar hutu sosai. Amma ba dai kana nufin ba za ka yi hawan ba? Jamil ɗin guda? Sai na yi tunani tukuna idan ina da time." Jabir ya ce, "Ba ruwana, kai da shi." Zarguwa da rashin sukuni da idanun sama suka sanya Imam ya sa ta miƙe ta ce, "Ni dai sai an jiman ku, zan je in huta." Samha ma ta miƙe ta ce, "Mu je, ina son na gaida Ammi kan na tafi." Jikin Iman ya sanyi dan ta san akwai wani abu akan Samhan da yasa ta ce za ta bi ta ta gaida Ammi. Suna shiga ƙofar da za ta sada su da sashen Ammi, Sama ta riƙo hannunta ta tsaye da ita suna fuskantar juna. Cikin raunaniyar murya kamar mai shirin yin kuka, Imam ta ce, "Mene miki?" Sama ta ƙare Iman kallo, sannan ta ce, "Wai wace irin yarinya ce ke? Kin manta ka shaidan da na miki ko? Ko sai na sake nanata miki?" Iman ta ɗan bata fuska, ta aro jarumta ta ɓoye tsoronta ta ce, "Anti Sama, ni babu komai a tsakanina da Takawa. Ki yarda da ni mana. Ina jin sa kamar wanda muka fito ciki ɗaya ne. Ni ba zan iya auren sa ba." Sama ta ce, "Ƙarya kike. Ba wani kina jin sa kamar wanda kuka fito ciki ɗaya. Ai ba ki da kima da zaki kwanta ma ya ɗaya da Adam. Ko kin manta wace ce ke?" Imam ta girgiza kai ta ce, "Ban manta ba. Yar kare da ce ni, wadda ba ta da gado a gidan Galadima, wadda aka taimaka aka riƙe. Ina sane, ba sai kun tuna min ba." Sama ta yi wani murmushi sannan ta kuma duban Imam ta ce, "Ƙwarai kuwa kina sane. Banda Ami mata na ce, da a cikin barorin gidan nan ya dace ki tashi, ba a cikin 'yan gida ba. Don haka ki kiyaye shiga gona ta." "Amma ta yaya? A tare muka tashi da Takawa. Ta yaya za ki ce sai na nisanta da shi?" Ta ɗage kafaɗa ta ce, "Wannan matsalar ki ce, ba tawa ba. Dan na ga alama tun da baki samu wancan ba, wannan zaki hara. Ki shiga hankalinki." Iman ta girgiza kai ta ce, "Ni babu abin da kike tunani tsakanina da Takawa. Amma ki ma Anti Sama bana tunanin zaki samu abin da kike so. Akwai katanga ƙarfe a gabanki. Kuma kin san Takawa, kin san halinsa sare. Ki ba a sannu." Daga haka ta gaba ta bar Sama a tsaye. Kamar yadda Ruma ta yi alwashi, haka ta yi. Ta je ajinsa ta zana wata shirgegiyar mata akan allo, ta yi labelling ɗinta. Gefe kuma ta zana ƙarama wadda bata kai matar ba, ta yi labelling ɗinta ta rubuta Asiya Sha'aibu. Yan ajin suka dinga tuntsira dariya saboda yadda zanen yi. Ita ko Asiya bata san me aka yi ba, sai dai tana shigowa ta ga yan aji suna ta kallonta suna dariya. Sururutai tana son gano me suke wa dariya. Bata kula ba ta je ta zauna. Sai da ta zauna sannan idanunta ya sauka akan allo, ta ga ta'asar da Ruma ta yi. A firgice ta tashi tsaye tana zazzare ido. "Uban waye ya min wannan rashin mutuncin?" Ruma ta miƙe ta ce, "Ai an madam. Saboda tsabar ki raina kanki hankali, kina nufin wannan babata kika zana?" "An zana ta ɗin. Ni ba cewa kika yi babata tsohuwa ba? Ashe ma babata ta fi taki kyau." Kan Ruma ta farga, Asiya ta duro gaban Ruma ta shaƙe ta da hijabanta. Kuma tuni ta rufe ta da duka, har sai da ta kai ta ƙasa, saboda ta rufe mata fuska da hijabi. Kan Ruma ta wani yunƙurin, Asiya ta mata duka. Da kira ka kira wani malami ya janye Asiya daga kan Ruma. Malamin ya tasa su a gaba zuwa ofishin malamai don hukunta su. Ruma ta shafa bakinta ta ji jini. Tunda take a rayuwarta ko da za ta yi damba a fitar mata da jini, to tabbas a duba wanda suka yi damban ta lallasa shi ita ma.
Gaba ɗaya wani irin baƙin ciki ya mamaye Ruma. Ta ma rasa abin da ya kamata ta yi. Tunda take ba taɓa galaba a kanta ba sai yau. Ko da aka je staff room ana mai da yadda aka yi, Ruma ta ƙi magana. Sai idanta da ya jawur. Aka yi ca akan Ruma, malamai suka dinga mata faɗa akan bata kyauta ba da za ta zana babar Asiya. Suna kiranta mara da'a. Har yanzu malaman ba su san wace Ruma ba, dan tunda Allah ya sa ta zo makaranta bata taɓa nuna halinta ba. Aka ce sai Ruma ta ba Asiya haƙuri, sannan za ta yi wankin banɗaki na sati guda. Ita kuma Asiya za ta yi sharar aji na kwana 3, saboda ɗaukar mataki da ta yi suka yi damba da Ruma. Juyin duniya Ruma ta yi magana ta ƙi. Ƙememe ta ƙi ba da haƙuri, don haka aka saka ta kneel down a rana har aka tashi. Babu abin da take tunani sai abin da za ta yi wa Asiya ta huce daga wannan baƙin cikin. Ko da aka kaɗa ƙararrawa, Ruma bata jira malaman sun sallame ta ba, ta tashi ta tafi aji ta ɗauko jakarta. Asiya ta dinga mata dariya har da gwalo. Wata nutsuwa ce ta shiga Ruma a lokacin. Dan a lokacin ji take da wani abin duka a kusa da ita, to da tabbas sai ta illata Asiya. Ta ɗau jakarta ta fice, har ta je gida kamar zarariya jikinta a sanyaye. Tunda mama ta ga Ruma ta shigo babu sallama, ga yunifom ɗinta da a duƙunƙune, ga busasshen jini a gefen bakinta, ta san yau ta yi halin na dambe. Ga takalmanta da jakarta a hannu haka ta shigo. Gwiwar wandonta ma duk ta yi kace-kace da ƙasa. Ta zubar da su a tsakar gida ta shige ɗakin mama kawai ta nemi wuri ta kwanta. Bata tashi ba sai bayan azahar. Ta tashi ta yi wanka, ta yi alaula, ta yi sallah azahar. Ta kuma neman wuri ta zauna a tsakar gida. Mutuniya, waya aka yi ne? Zo ki siyo mana kifi mu ci abinci. Tunda na dawo nake ta cigiyar ki. Yayi magana yana leƙa fuskarta. Maimakon ta amsa masa sai kawai ya ga hawaye a fuskarta. Ke, menene? Mama ce? Ya Usi, na Amru Maisa. Ni za a daka a hana kuka? Zuciyata za ta fashe. Ta yi magana tana ƙara fashewa da kuka. Rarrashin ta ya shiga yi yadda ya ga tana neman ta shiɗe. Idanunta da sun yi ja. Ya dinga lallaɓa ta ta gaya masa abin da ya faru. Mama da ke jinsa ta ce, Allah ya ƙara miki. Allah ya sa yau da kika samu da ta zane ki ba za ki sake damba ba. Dama banda iskanci me na zana uwar wani? Idan ki aka zana taki uwar za ki ji daɗi? Mama, cewa fa tai baba ta tsohuwa. To sai me? Tsufa ai arziki ne. Ruma, ita duniya 'yan siyasa ce. Ba komai ƙarfi yake baka ba. Amma ke kin kasa gane haka. Wani irin kallo take wa mama. Wato ita ma maman ko a jikinta kenan. Usman ya kawo da fuskar Ruma daga kallon mama. Abu ne mawuyaci Ruma ta yi fushi. Ko an ɓata mata rai sai dai ta yi kuka. Idan ta gama kuma shi kenan ya wuce, sai a shirya. Amma yadda idanunta suka yi yau, ya tabbatar masa da ta kai makura a ɓacin rai. Ba a taɓa defeating ɗinta ba sai yau. Irin zuciya mai sunan baba ce da ita. Idan rai ya ɓace, silently suke fushi. Sai dai suna shiga mawuyacin hali. Har gari shi Umar yana shouting wasu lokutan. Amma Ruma gaba ɗaya kasa komai take idan tana cikin matsanancin ɓacin rai. Wata irin ajiyar zuciya kawai take. Yaya, ni raguwa ce ko? Aka zage ni akan gaskiyata kuma aka hukunta ni. Ni ko? Usman ya yi ƙasa da murya sai ce, ke ba raguwa ba ce. Kowa shaida ne. Kamar yadda nake gaya miki, ki fuskanci duk abin da yake baki tsoro. Gaba da gaba, na tsaya miki. Ta ɗaga kai ta kalli Usman, ya jinjina mata kai alamar ƙwarin gwiwa. Ta jinjina kai ta mai da kai ta kwanta a jikinsa. Tana ci gaba da ajiyar zuciyar. Duk wanda ya shigo ya ga Ruma haka, sai ya tambayi ba a san me ya faru, ko ba ta da lafiya ne. Mama ta ce, ina fa, lafiya ta kalau. Yau bori ne ya karbo ka. Ta tsokano da tafi karfinta, aka naɗa mata duka. Shine take nema ta suma. Ki ci gaba, kar ki fasa. Aliyu ya tsaya a karo mai ce, ke kina wani sokanci kika yadda aka dake ki har kike wa mutane kuka? Ruma ta yi shiru bata amsa ba. Ina fatan dai ba a gaban wadda ta dake ki kika yi kukan ba. Wallahi da ina gidan nan sai kin fita kin rama. Don ubanki yaushe kika koma shashasha har aka dake ki aka fita miki da jini? Yar uban waye da baki taka min ita ba? Buɗe baki mama ta kalli Aliyu ta ce, ga danga. Maimakon ku taya ni mata faɗa shine kuke mara mata baya? Ba sai ku ce Allah ya sa hakan ya zama silar shirya ta ba? Aliyu ya girgiza kai ce, a'a, addu'a ce kawai za ta shirya ta, amma ba a dake ta a waje ta tsaya tana kuka ba. Babu rago a gidan nan. Ko ɗan uban waye ta daka za mu ba da haƙuri. Amma wallahi aka kuma dukan ki a waje, kika zo mana gida kina kuka, sai na ƙara miki wallahi. Idan maza ne kawai ban yadda ki faɗa da su ba, ki zo ki gaya min. Amma mace dai, ‘yar uwarki, ki tattaka mini kowace ce ita.
Aiku mama ta haɗa su gaba ɗaya ta dinga faɗa kamar ta ari baki. Kaf cikin ku babu wanda na sha wahalar renansa kamar Ruma. Amma kuna zuga ta ta ɗauko magana. Renanta daidai yake da renan fitanannun yara maza huɗu. Maimakon ku taya ni da ita kan hanya, amma kuke ingiza ta. Gaba ɗaya suka yi mama shiru, ta yi ta bambamanta har ta yi ta gama. Karkarwa jikinsa ke yi kamar zai hau bori. Jikinsa sai wani ƙanƙamewa yake kamar ba jikin ɗan adam ba. Wata matashiyar mace ce zaune akan gadon tana kallonsa, ido fal hawaye, yayin da shi kuma ya ci gaba da tunkararta. Girgiza masa kai take, amma ta kasa motsa balle ta gudu. Yana zuwa ya zauna a gabanta ya tsira mata ido, ya miƙa hannunsa kan cikinta, take jikinta ya hau rawa, ta rintsa idanuwanta tana zubar da hawaye. Sautin muryarta ne ya dakatar da shi ga aikata abin da yake ƙoƙarin yi. Sarki, ka gani, ya na ga sarki da ƙananan kaya? Sarki, kalle ni! Kamar a zahiri haka yake jin muryarta a cikin kunnuwansa. A hankali ya buɗe ido yana ƙarewa ɗakin kallo. Sai a lokacin ya gane mafarki yake, ba zahiri ba ne. A hankali ya tashi zaune, ya yaye bargon da ya rufa da shi. Ya kalli agogon da ke kafa a jikin bangon ɗakin. Ƙarfe 9:30. Dan guntun tsaki ya ja. Me yasa yake yawan jin muryarta ne? Anya ba aljana bace ita ma? Gabansa ya faɗi da yi wannan tunanin, da kuma tana matsalar da yake ciki, yake ta neman mafita a kanta. Saurin girgiza kai ya sauka daga kan gadon ya wuce banɗaki. Cikin matsanancin razani ta kwala ihu. Wayo mama! A gigice mama ta kanta tana faɗin, ke lafiyar ki kuwa? Tashi ta zaune tana rarraba ido tana kallon ɗakin. Lafiya? Menene? Mafarki ne na tsorata. Mama ta ja tsaki ta ce, ba dole ki dinga mafarki kina tsorata ba, tunda baki addu'a kwanciya bacci. Wallahi mama na yi. Ke kika sani dai. Ko a garin neman tsokana ki Ruma kiya tsokano abin da zai rinka tsorata ki ya hana ki bacci. Tashi ki je ki yi alwala, yanzu za a kira sallah asuba. Haka nan jiki ba kwari ta tashi ta yi alwala ta gabatar da rakatan alfajir, sannan ta yi sallar asuba. Jikinta dai ya yi sanyi da mafarkin da ta yi, amma ta kasa tuna mai ta gani a mafarkin ya tsorata ta. Babu wanda Ruma ta kula a ajinsu, ta nemi wuri ta yi zamanta ta yi shiru. Tana ta takura kwakwalwarta don ta tuna mafarkin da ya bata tsoro, amma ta kasa har aka kusa tashi hankalinta baya tare da ita. Asiya ce ta zo gaban Ruma ta tsaya, ta riƙe ƙugu ta ce, ki je ki wanke ban ɗakin da aka saka ki, ko na je na faɗa. Kamar Ruma na jin tsoron Asiya, haka ta tashi jiki na rawa ta fita daga ajin. Sai ta ja ta yi birki a gaban allo, ta ɗauko cak a aljihun rigarta, ta sake zana wata shiryayyen mata da ta fita jiya. Ta yi labelin ɗinta, ta wayoyo ta kuma kallon Asiya tare da jiran ko ta kwana. Aiko kamar Ruma ta san Arina, Asiya ta kuma nufo ta tana zuba ashar. Kan ta ƙaraso Ruma ta ciki da ita, suka faɗa kan wasu ɗalibai. Hannun Asiya ɗaya ta samu ta riƙa duka kamar ta samu ɓarawo. Sai da ta tabbatar da ba za ta iya kai duka da hannun ba, sannan ta koma fuskarta. An kai ruwa rana akan akwaci Asiya daga hannun Ruma. Sai a lokacin Ruma ta ji hankalinta ya kwanta, bakin cikin da ya tokare mata zuciya ya sauka. Ba wata wata malamin su Ruma ya sa su a rana ba tare da ya tsaya jin ba'asin me ya faru ba. Dan a lokacin Asiya ta ji ba ta iya motsa hannun da Ruma ta dinga jibga. Ta dinga jin kamar ba a jikinta yake ba. Suna nila ɗin Ruma ta riƙe kugu ta ce, kin isa ki da kenan ƙyale ki? Baki sanni ba ne, kuma wallahi ban huce ba. Za ki ga abin da zan miki. Ki da ke ni ki zage ni, sannan ki zaci kin ci bilis. Ai faɗa ni da ke har ranar da aka busa ƙaho. Ba dai uwata ce tsohuwa banza ba? Sai ka ce baba ta sa'ar ki ce? Aiki mini komai banda taɓa uwata. Ban taɓa zagin uwar wani ba. Ke ma baba ki jibgegiya bayarabiya masu kashi a leda. Gigi cewa Asiya dai tana kuka tana son kaiwa Ruma duka, amma ta kasa sarrafa hannunta ga ciwon da jikinta yake mata. Ruma ta durƙusa ta dinga dambazar ƙasa hannu bibbi tana watsa Asiya a fuska. Banda kuka babu abin da Asiya ke yi. Ranar ma sai da aka tashi sannan aka sallame su, aka ce gobe da safe za su ci gaba da punishment. Rumaisa ta riga Asiya tafiya, ta je ta samu hanya ta tattara duwatsu ta tara su a cikin jakarta, ta kuma da tsar Asiya a hanya, ta dinga kabara tana jifanta. Shedaniya, gara in jefe ki in huta. Na ga haka ake idan an je maka a jefi shedan. Gobe ko cewa aka ki kalle ni ba za ki sake ba, balle ki dake ni. Sai da Ruma ta gama abin da Allah ya nufe ta da yi, sannan ta wuce gida. Yau kan bakinta har kunne, jinta take wasai, ba ta da wata damuwa. Ko banza ta rama abin da aka yi mata har ma da riba. Malamai kuwa ko za su yi kwaɗanta su cinye bai dame ta ba. Abdallah ne yake ta shiri, Ruma sai tambayarsa take ina zai je.
Ke wai kin aike ni ne? A'a, amma dai dan Allah ka gaya min. Cikin gari zan je ziyara. Ta haɗa hannayenta biyu ta ce, dan annabin rahama ka tafi da ni. Hararta ya ci gaba da shirinsa. Ta dinga binsa tana lallaɓa shi har ya amince zai tafi da ita. Mama ta ce, in dai Ruma ce za ta baka kunya. Allah ya sa ka ta ɗauko maka magana. Ta ɗauko ma da kowa za ta yi wallahi. Ruma ko ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin ta a cikin gari cikin 'yan uwa. Akwai 'yan uwan mama sosai a cikin gari, sai dai mama ba ta zuwa da ita, saboda ta dinga neman magana kenan da dukan 'ya'yan mutane. Akwai wata 'yar cousin ɗin mama da rashin jin su kusan ya zo ɗaya da na Ruma. Duk da Ruma ta fita. Ta ce, Ruma, zo mu je Yakasai, akwai ƙawata a gidan Turakin Kano. Jikarsa ce, biki ake a gidan. Kuma za a yi kilisa, kan Abdallah ya dawo mun je mun dawo. Mu je mu ciyo banza. Ruma ta ce, yauwa Hawwaliya, yi sauri ki shirya mu tafi kafin ya ɗaya hana ni zuwa. Ki hadda babban leda ma zan ɗauko idan mun ci mu kullo sauran. Haka suka shirya suka yi sallama akan za su je biki su dawo. Suna tafi a hanya suka sai masara, suna tafi suna ci suna hira. Tabbas idan ka ji wani ba ƙarya ba. Gidan ya tsaru, ya yi kyau sosai da sosai. Gini ne na sarauta da aka ƙawata da kayan alatu. Ruma sai rarraba ido take. Kawar Hawaliya ta dinga murna da ta gansu. Ta kai su wani falo suka zauna. Roma ko hankalinta na kan wata mata da ta sha ado, sai kaiwa take tana komowa, tana wani hura hanci tana daka mutane tsawa. Roma ta ce, tab, wace ce waccan? Yarinya ta kalli da Roma ta nuna ta ce, la, an ta sama ce, ƙanwar mama ce. Ba mata ba ce, ba ta da aure. Roma ta ce, to, na ganta wata jibgegiya, sai masifa take yi wa mutane. Ni na zata ma ko matar sarkin ce. Ya kamata a sami mai kwaɗe ta. Ya za ta dinga hantarar mutane? Hawaliya ta da kicin ya Ruma ta ce, ke kanwar mamanta ce fa. Yarinya ta yi murmushi ta ce, bari a kawo muku abinci, sai mu je wurin kiɗan ƙwarya da kilisa. Ruma ta miƙe ta ce, Hawaliya, ni dai zan je wurin da na ga an ɗaure dokuna in kalle su. Idan an ka abincin ki kulle mana na a leda da kika taho da ita. Buɗe baki Hawaliya ta da jin handsfree ɗin da Ruma ta yi musu. Kai tsaye Ruma ta fito tana ci gaba da kallon gidan da yadda manyan mata ke shiga suna fita da shiga kala-kala. Ke ba kya gani ne? Me haka? Ruma ta ɗaga kai ta kalli wadda ta daka mata tsawar. Mata da take ta hantarar mutane ce. Eh, ba na gani, sanda ta na fito nema. Ke da kike gani me ya hana ki kaucewa? Ruma ta yi magana tana tsare sama da ido. Wata mummunar faɗuwa gaba ta ziyarci sama da ta yi tozali da idanun Ruma. Ga ta ƙarama, amma wani abu mai kaifi ne a idanunta. Ruma ta raba ta ta wuce abinta, da sauri sama ta bi bayanta, amma sai ta neme ta ta rasa. Kai tsaye burgar dawakan da suka wuce ta je ta tsaya. Ta tarar da wani dogari yana ba su abinci. Sannu da aiki. Ya kalli Ruma ya ce, yawa sanninki. Don Allah ina dokin sarki a nan? Ya yi murmushi ya ce, nan babu dokin sarki, na 'ya'yan sarki da manyan hakiman fada ne. Da Allah ka ce wa sarki ya bani doki ɗaya. Ya yi dariya ce, ke idan aka baki dokin ya zaki da shi? Hawa zan dinga yi mana. Ruma ta dinga yi wa dogarin nan surutu. Sai da ya gaji sannan ya ce, to shikenan. Yanzu dai fita za a yi da su. Za a yi kilisa angwaye. Ta jinjina masa kai, ta koma gefe ta tsaya. Tana kallo aka shirya dawakan, aka yi musu kwalliya, sannan aka fita da su. Hawaliya ce ta fito ita da ƙawar tata, tana faɗin, ke Ruma, tun ɗazu nake ta jira ki da amma kika ƙi komowa. Ke ƙyale ni, kallon dokuna nake. Kawar Hawaliya wadda suke yan uwa da Taraki ta ce, mu je to, sai mu kalli kilisar. Suka fita daga cikin gidan gaba ɗayansu. Kan baranda wani gida suka je suka tsaya suna tsimayen a fara kilisa. Abin yana burge Ruma sosai da sosai. Duk wanda ya zo wuce sai ta ɗaga masa hannu tana tsalle. Dan da suke wuce babu wanda ta kira sarki sai da ya zo wucewa tare da ango. Sarki mai kwariya alkyabba, a dawo lafiya! Don Allah ka bani kyautar doki, ko kuma ka ɗana ni akan dokinka. Tabɗija. To ga dukkan alamu dai Ruma ta kafa Adam, kuma tunda ta fara bata san ta bari ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni.